Matan ƙasar Algeria na ƙarƙashin jagorancin babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar, Lunes Magaraman, wanda ya ce ya gamsu sosai da tattaunawar da suka yi a yau ɗin nan Alhamis da Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi na ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine. Lunes Magaraman ya ci gaba da cewa babban makasudin wannan ziyara a Nijar shine nuna ma duniya ƙarfin goyon bayan da ƙasar Algeria ke ma Nijar a yau a cikin wannan hali da ta shiga na bayan juyin mulki, inda ƙasashe da dama suka juya mata baya. Ya ce yau shugaban ƙasar Algeria mai girma Abdulaziz Tebboune ya tabbatar ma Nijar da cewa shi ɗan uwa ne kuma makwabci na gari. Ya ce duk abin da ya samu Nijar da al'ummarta na daɗi da na ciwo, to ba shakka ya shafi ƙasar Algeria da kuma al'ummarta kai tsaye. Dalilin haka suka zo domin kawo tasu gudunmawa don warware wannan matsala da kuma taimaka ma Nijar wajen ƙoƙarinta na girka sabon tsari na ginin ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. Lunes Magaram, babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria, ya ce har abada ƙasarsu ba za ta yarda ba da zancen nan na amfani da ƙarmin soja wajen kawo ma Nijar hari don shayo kan wannan rikici na bayan juyin mulki. Ya ce Algeria za ta yi ruwa ta yi tsaki har sai ta ga an samu jituwa a cikin ruwan sanyi tsakankanin 'yan ƙasa baki ɗaya.